Assalamu alaikum masu dakon, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta, wato Jidda Muhammad. Yau za mu tashi a kashi na 50, inda ya ce, "Honi, na yi matuƙar takaicin ƙin ɗagawa ran nan, domin na san hakan ya saka Nana damuwa, ko ba a faɗa ba na san sai ta yi kuka." Ta ƙara shi maganar kamar cike da takaicin ƙin ɗaga kiran da ta yi. Ya Ahmad ya ce, Duba online mu kira ta video call ɗin, ko hakan zai saka ta ji daɗi." Da hanzari Anti Aisha ta duba, ta kuwa sa'a, domin Nana tana shirin kashe data. Sun gama hira ita da Mimi kenan sai ga kiran Anti Aisha. Mamaki sosai abin ya bawa Nana, cike da zumuɗi ta ɗaga da fuskar Anti Aisha da Yaya Ahmad ta yi tozali, kallonsu take kamar yau ta fara ganin su. Take wani farin ciki mara misaltuwa ya ziyarci zuciyarta. Anti Aisha ta ce, "Nana ɗina, ya kike? Kin manta da antinki ko?" Yaya Ahmad ya ce, "Nana ƙanwata, ya kike? Da fatan kina cikin amincin Allah. Tunaninki ya hana mu sukuni ni da my love. Kullum cikin kukan rashinki a kusa da mu muke yi. Kin tafi da kurwanmu Lagos." Sai sannan Nana ta yi magana ta ce, "Yaya Ahmad, kuna lafiya? Ni ma na kasa cire ku a cikin zuciyata. Duk inda na shiga na fita cikin tunaninku da begenku nake, Yaya Ahmad." Anti Aisha ta ce, "Anya kuwa Nana, domin ban ga alama ba. Faɗa min da suwa kike tare yanzu, domin da gani ba kya cikin kewa da damuwa." Zaro ido Nana ta yi domin cikinta ya ɗori ruwa, ko dai ta faɗa wa Anti Aisha Sagir yana kulawa da ita ne kuma yana taya ta hira. Haka ne ya sa ta saki jikinta, ba ta cikin damuwa da yawa. Anti Aisha ta ce, "Gaya min Nana, na san halinki ciki da bai, ba kya ɓoye min duk abin da ya shafe ki." Ya Ahmad ya ce, "Haba my love, ya ɗaga kiran yarinya mu gaisa za ki fara tsare ta da tambayoyi? Wannan ba adalci ba ne. Kafin ki samu namba kullum cikin kuka kike da ƙorafi, amma yanzu gashi daga haɗuwa za ki fara ƙorafi, ƙorafe ƙorafe. Don Allah ki ƙyale ta. Sannan idan baki ganta a cikin farin ciki ba, kina so ki ganta a cikin ƙunci ne?" Ganin ran Yaya Ahmad ya ɓaci ne ya sa Nana cewa a ranta, lallai duk duniya babu wanda ya santa kuma yake fahimta kamar Anti Aisha. Haka ne ya sa ta ce, "Anti, babu komai, kawai dai Anti Lamrar tana kula da ni sosai, sam ba ta barin ta ga na yi kuka ko akasin haka." Mamaki sosai abin ya ba wa Anti Aisha, ciki kuwa har da Yaya Ahmad ɗin. Domin kuwa a wannan zamanin wace kishiya ce za a ce ba ta son kukan kishiyarta? A gaskiya ta san akwai matsala, amma dole za ta binciki Nana ta san gaskiya. Waya suka yi sosai cike da nishaɗi, har Nana take cewa, "Don Allah Yaya Ahmad, ka dinga kula min da antina da bebi na, domin na ga cikin yayi dan ƙarere kamar cikin twins." Dariya suka sa baki ɗaya. Yaya Ahmad ya ce, "Ai dole in kula sweet heart ɗina, domin yanzu haka na san faɗan da na yi mata saboda ta miki faɗa, na san yau har tsallen kwaɗo za ta sa ni." Hararar shi Anti Aisha ta yi ta ce, "Ai na san inda zan kama ka, domin a hannuna kake." Durƙusawa ya yi ya haɗe hannun shi waje ɗaya alamun ta yi haƙuri. Nana ta tuntsire da dariya ta ce, "Kai Yaya Ahmad, ashe har yanzu dai kana nan kana biyayya." Dariya ya yi ya ce, "To ya zan yi? Nana ta maida ni kamar sususu. Ko kin san yanzu ni nake shiga kicin?" Nana ta sa dariya ta ce, "Allah sarki, ai yaya na ɗan aljanna ne insha Allahu, saboda yana kyautata wa antina." Hirarsu suka ci gaba cikin farin ciki da annashuwa. Anti Aisha kuwa har lokacin mamaki saurin sakewar mana take Nana take, abin yana bata mamaki, domin ta fi kowa sanin yadda Nana ta tsani wannan auren. Amma me yasa bata ga damuwa sosai a tare da ita ba, duk da ta ga damuwar da kewar su, amma bai kai yadda ta yi tsammani ba. Anti Aisha kuwa har lokacin mamakin saurin sakewar Nana take, abin yana bata mamaki domin ta fi kowa sanin yadda Nana ta tsani wannan auren.
Amma me yasa bata ga damuwa sosai a tare da ita ba? Duk da dai ta ga damuwar da tsananin kewarsu a tattare da ita, amma bai kai yadda ta yi tsammanin gani ba. Idan kuwa haka ne, ya zama dole ta yi bincike domin gano gaskiya. Tun daga lokacin da Nana ta fara waya da Anti Aisha, sai damuwa ta ragu, ta rage mata. Gashi Anti Lamrat da Sagir babu abin da za ta ce da su sai godiya. Ta ɓangaren Alhaji Mu'azzam kuwa, kullum tsanar shi da na auren shi suna cikin zuciyarta, musamman idan ta yi waya da 'yan gida, sai duk ta ji ta ƙagu da zama waje ɗayan. A haka har ta yi wata 2 da auren Alhaji Mu'azzam. Wata rana bayan tashinta daga bacci, ta yi komai da ya zame mata al'adarta. Idan ta tashi daga bacci, komawa ta yi domin kwanciya saboda ta gaji da yawa, domin jiya kusan ƙarfe 1 na dare suka kai suna hira da Sagir da Hajiya Lamrat, saboda Alhaji Mu'azzam baya gari, ya yi tafiya zuwa Ghana. Haka ne ya sa Hajiya Lamrat ta ce su sha hirarsu, za ta taya su. Nana ba ta tashi daga wannan baccin ba sai wajen 12 saura. Da salati ta miƙe tana, "Na shiga uku, lokacin sallar walaha har ya wuce, wani irin baccin asara na yi haka?" Khalifa kusan 2:05, zaro ido ta yi da ganin miss call ɗin da ke wayarta, ta ce, "Wayyo Allah, miss call kusan 30, Yaya Ahmad da kuma mama, to Allah dai ya sa lafiya." Jikinta har rawa yake wajen danna kiran mama. Da sallama mata amsa mata ta ce, "Ina kika ajiye wayarki? Sai kira ake yi ba kya ɗagawa." Cikin ƙosawa Nana ta ce, "Wallahi mama, wani ɗan nauyin bacci ne ya sace ni. Kin ga ko sallar walaha ban yi ba. Mama, Allah dai ya sa kowa lafiya." Murmushi mama ta yi, "To ina taya ki murna, kin yi sabon baby. Antinki Aisha ta haihu yau da asuba." Wani tsallen murna da Nana ta yi, ta ce, "Don Allah, da gaske mama? Me aka samu, mace ko namiji?" Murmushi mama ta yi, ta ce, "Namiji aka samu." Nana ce, "Alhamdulillah, gaskiya today I'm very happy, antina ta haifa min yaro." Mama ta ce, "Yanzu haka ga mu mun kusa shiga garin Kano ɗin." Nana ta ce, "Wayyo Allah mama, wallahi ni ma ina son na zo." Mama ta ce, "Banda abinki Nana, yau wata 2 da aure, me zaki zo ki ɗauka?" Cike da zumuɗi Nana ta ce, "Baby mana mama." Daga gefe ta ji Baffa yana cewa, "Babu inda zaki zo, matar dattijo." Kuka Nana ta fashe da shi tana faɗin, "Kina jin shi ko mama?" Mama ta ce, "Rabu da shakiyin yaya, ba shi da kirki, ai mijinki ba tsoho ba ne, kin ji Nana ne, don haka ki daina kuka, komai na da iyaka." Nana ta ce, "To mama, na gode sosai, ni dai yayi driving ɗinki a hankali domin na san halin ya Baffa, kada ya yi zaton akan doki yake, saboda abin da ya fi ƙwarewa a kai kenan." Dariya mama ta saka, Baffa zai yi magana, mama ta ce, "Ai gaskiya ta faɗa, domin kai ɗin dai in ba abin da ya shafi doki ba ne to ba ka ƙware a kan komai ba, don haka ka min shiru." Nana ta yi dariya ta ce, "Ai in dai ba zai daina rana da suna matar dattijo ba, ni ba zai daina kirana da sunan matar dattijo ba, ni kuma na yi alƙawarin sai na aura mishi iya mai miki wanke-wanke." Wani wawan birki da Baffan ya ja, mama ta ce, "Ka bi a hankali, kada ka zub da mu a kan titi, domin kai ba hankali gare ka ba." Nana ta ce, "Mama, bari in kira Yaya Ahmad in mishi barka kafin ku ƙarasa, domin na san idan na ci gaba da wannan maganar to haƙiƙa Yaya Baffa yana iya watsar da ku akan hanya." Dariya mama ta saka ta ce, "Zai aikata in dai Baffan baban nan nawa ne, domin shi ke sakawa kuna yi mishi tsiya har in zo ina jin haushi." Dariya Nana ta yi ta ce, "Alhaji Hakimi sarkin bacci, Allah ya ƙara tsare mana kai. Kaga mai dokuna mijin Hajiya Hadiza Fulani matar." Mama ta katse Nana ta hanyar cewa, "Yanzu wulaƙancin har ya dawo kan mamana, kin gama ja min uba, yanzu an dawo min kan uwa." Dariya Baffa ya sa ya ce, "Na ji daɗi, ai gashi yanzu ta taɓo jaja kuwa Hajiya Fulani mata a gidan mai alkyabba." Mama ta ce, "Na gode muku, yanzu iyayen nawa kuke ja min yadda ranku yake so, kuma don rashin mutunci a gaban idona."
Haka suka dinga jan mama har suka yi sallama. Nana ta kira Yaya Ahmad domin ta yi mishi murna. Wayyo, kar ka so ganin bakin Yaya Ahmad domin ya ƙi rufuwa sai washe.